A ƙarshe dai, shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky za a iya cewa ya miƙa wuya, ya haƙura da yankunan da ya ce ba zai janye daga cikinsu ba. Ya fitar da wani sabon shiri na zaman lafiya mai matakai 20 wanda ya ce ƙasar Amurka na goyon baya. A cikin shirin ya ce tabbas za su janye daga yankunan da Rasha ta buƙata, amma da sharaɗi. Sai dai kowa ya janye a mai da yankin na raba gaddama, wato free zone kenan a turance, inda babu sojojin kowa ko kayan aiki ko gwamnati. Sai dai babu tabbaci idan Rasha za ta amince da wannan shiri. Hasali ma ta ce muddin Ukraine ta ƙi janyewa daga waɗannan yankuna, akwai yiwuwar ta yi amfani da ƙarfi wajen kwashe su. To kafin dai ku cikakken bayani, ga wasu kanun labaran. Shugaban rundunar sojan ƙasar Libya ya rasa ransa a wani mummunan hatsarin jirgin sama a ƙasar Turkiya. Kazalika za ku cewa akalla mutane huɗu ne suka rasa rayukansu yayin da 14 suka jikkata bayan fashewar wani bam a masallaci a Maiduguri, jihar Borno, Najeriya. Labaran zamu tattauna akai kenan a cikin shirin namu na yau.
Бо ми об'єднали сотні мільйонів.
Shin me zai kawo ƙarshen yaƙin Ukraine da Rasha? Wannan ita ce babbar tambayar da al'ummar duniya ke yi a yayin da muke gab da shiga sabon shekara ta 2026. A wannan shekara ta 2025 an sha samun yunkuri na zaman lafiya, amma kowanne yana karewa ne da tsananta faɗa. Yanzu kuma an sake samun wani sabon fata. Ukraine ta gabatar da sabon shirin zaman lafiya. Shugaban ƙasar Volodymyr Zelensky ne ya bayyana shirin. Ya ce shirin yana da matakai 20, kuma muhimmin abin da yake ƙunshi a ciki shine abin da Ukraine ta kira da daskarar da layin yaƙi, ko kuma ce bakin daga, wato dakatar da musayar wuta. Zelensky da ya kira wannan shiri da mafi dacewa idan har ana so a cimma zaman lafiya, kuma shine mafi kyan tayi da Ukraine ta taɓa yi tun bayan ɓarkewar wannan yaƙi. Ya ƙara da cewa Amurka na goyon bayan shirin, kuma ya riga da ya tura shi zuwa ga Rasha. A ƙarƙashin wannan shiri, Ukraine na shirin janye dakarun sojinta daga yankin da ake ta takaddama a kai, wato yankin Donbass, wanda har yanzu take da iko da wani ɓangare. Sai dai da sharaɗi ita ma Rasha za ta janye nata dakarun gabaki ɗaya nisa da daidai inda Ukraine ta janye nata. Yankunan za a bar su a matsayin na tsaka-tsaki, ko kuma ce yankunan raba gaddama da ake kira da free zones a turanci. Za su kasance yankunan da ba sa ɗauke da dakarun sojin kowace ƙasa, babu makamai, babu ayyukan yaƙi ko na gwamnati. A maimakon hakan za a mayar da yankunan wurare na tattalin arziki domin kasuwanci da sake gina rayuwa. Hakika dai wannan ya kasance wani sauyi mai girma, domin a baya Ukraine ta ki amincewa da sak irin wannan shawara. Yanzu Zelensky ya ce lokaci yayi da ya kamata ya gwada hanyar sulhu. Sai dai babban kalubalen shine batun wannan yanki na Donbass, wanda ya ƙunshi Donetsk, Luhansk da Zaporizhia. Waɗannan yankuna na da muhimmanci sosai a wannan rikici. A halin yanzu Moscow ita ke riƙe, ko in ce ita ke da iko da kaso 90 cikin 100 na yankunan. A yanzu tana so a bata cikakken iko na duk yankunan na Donbass, sai dai shirin na Ukraine bai goyi bayan hakan ba sam. Yana magana ne kan janyewa ɓangaren biyu, ba wai miƙa yankin gabaki ɗaya ba ga Rasha. Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya riga da ya gargaɗin cewa idan har Ukraine bata fice ba baki ɗaya, Moscow na iya amfani da ƙarfi wajen ƙwace su. Wani muhimmin batun kuma shine tashar makamashin nukiliya da ke Zaporizhia, wadda ita ce mafi girma a yankin Turai. Wannan yana ɗaya daga cikin ganimar yaƙin da har yanzu Rasha ke riƙe da su. Ukraine na son Rasha ta fice daga yankin, amma an kasa cimma matsaya. A sakamakon wannan, Ukraine ta gabatar da wata shawara ta sulhu a kafa hukumar haɗin gwiwa tsakanin Ukraine, Rasha da Amurka domin kula da wannan tasha ta makamashin nukiliya. Shirin kuma ya ƙunshi batun tsaron Ukraine na nan gaba. Ukraine na neman tabbacin tsaro daga Amurka, NATO da ƙasashen Turai, kuma sun buƙaci wannan tsaro da suke buƙata ya yi kama da doka ta 5 na ƙungiyar NATO. Idan aka kai hari kan ƙasa guda, sauran ƙasashen za su haɗu su mai da martani a tare. Haka domin rage fargabar Rasha, shirin ya ƙayyade yawan adadin sojojin Ukraine za ta mallaka zuwa 800,000 a maimakon 600,000 da Moscow ta buƙata. Sai dai wani abu guda ɗaya, shirin bai ambaci ko kuma bai yi magana akan hana Ukraine shiga ƙungiyar NATO ba. A fannin siyasa da tattalin arziki, shirin ya buɗe wa Ukraine ƙofa na shiga ƙungiyar tarayyar Turai. Haka kuma an fitar da tsarin buɗe asusun da za a tara kimanin dala biliyan 200 domin sake gina Ukraine, wanda alhaki ne da ya rataya a wuyan Amurka da ƙasashen Turai, ma'ana su za su haɗa waɗannan kuɗaɗe. Shugaban Zelensky ya ƙara da cewa duk wani batu da zai shafi sauya iyakokin Ukraine za a buƙaci zaɓe na raba gaddama domin ji daga bakin al'ummar ƙasar, ko kuma ce jin ra'ayin al'ummar ƙasar. Ana kiran hakan da referendum a turance. Bayan cimma yarjejeniya mai ɗorewa kuma, ana sa ran za a gudanar da sabon zaɓen shugaban ƙasa a Ukraine. To yanzu dai Ukraine ta ce ita ta yi abin da ya kamata ta yi. Ta gabatar da shirin zaman lafiya da ya kamata kowa ya amince da shi. Yanzu hankalin duniya ya koma kan Moscow, ita ke da wuka da nama. Fadar shugaban ƙasar Rasha Kremlin ta tabbatar da karɓar wannan shiri. Amma ta ce ba za ta yanke hukunci ba tukunna sai ta duba matsayarta kafin ta bayar da amsa a hukumance. Da haka duk wata shawara da Rasha ta yanke a nan gaba shine zai nuna ko wannan sabon shiri zai kai ga zaman lafiya ko kuma yaƙin zai ci gaba. Za mu ci gaba da bibiya tare zuwa mu san da ku duk halin da ake ciki.
Yanzu kuma bara mu leƙa ƙasar Libya, inda wani mummunan al'amari ya girgiza hukumar sojan ƙasar bayan mutuwar babban hafsan sojin ƙasar. An tabbatar da mutuwar Muhammad Al-Haddad, shugaban rundunar sojin Libya, sakamakon hatsarin jirgin sama a ƙasar Turkiyya. Al-Haddad ya kasance a Ankara ne domin taron manyan jami'an tsaro a Turkiyya. Bayan kammala taron, jirgin saman sai tashi daga Ankara, akan hanyarsa ta koma Tripoli, babban birnin Libya, aka samu matsala. Jim kaɗan bayan tashin jirgin, matuƙa suka sanar da cewa wannan jirgi fa ya ɗan samu wata 'yan matsala da ta shafi ɓangaren fasaha. Sun nemi izinin saukar gaggawa, daga nan ne kuma aka daina jin su baki ɗaya. Jim kaɗan kuma jirgin ya faɗo daga sama a wani yanki kusa da Ankara, inda dukkan mutanen da ke ciki suka rasa rayukansu. Jirgin nasu mai suna Falcon 50, a cikinsa akwai mutane takwas, Muhammad Alhadad da manyan hafsoshin soja huɗu, sai matukan jirgi uku. Kimanin mintuna 40 bayan tashinsa jirgin ya samu wannan matsala. Hukumomi a Turkiyya sun tabbatar da cewa sai da matukan jirgin suka ba da rahoton matsalar kafin ya faɗi. An umarce shi da ya koma Ankara, amma kafin ya samu ya sauka aka daina jin ɗuriyar matukan, kawai sai aka ga faɗuwarsa. Mazauna yankin da jirgin ya faɗo sun ce sun ji girgiza mai ƙarfin gaske, wasu ma sun ɗauki girgizar ƙasa ce. Daga baya kuma suka tabbatar da cewa jirgin sama ne ya faɗi. An tarar da baraguzan jirgin a wurare daban-daban, a wasu wurare mai cike da duwatsu. Bayan wayewar gari ne kuma hukumomi na Turkiyya suka tabbatar da mutuwar dukkan mutanen da ke cikin wannan jirgi. Mutuwar Alhada dai ta girgiza Libya matuƙa, domin yana ɗaya daga cikin manyan jami'an soja mafi ƙarfi a yammacin Libya. Ya taka muhimmiyar rawa wajen haɗe rundunar sojin Libya waje guda a wani yunkuri da Majalisar Ɗinkin Duniya ke marawa baya. A kodayaushe duniya ba za ta manta da wannan ba. Tun bayan kashe shugaban ƙasar Muammar Gaddafi a shekarar 2011, Libya ta kasance a rarrabe, rikice-rikice da tashe-tashen hankula da matsaloli na tsaro ta ko'ina. A yau Libya na ƙarƙashin gwamnatoci biyu, hukumar tsaro biyu, ɗaya a Tripoli, ɗaya kuma a gabashin ƙasar. Alhadad na ƙoƙarin cike wannan gibi, yana son ganin ya haɗa duka hukumar sojin guri guda, amma mutuwarsa ta bar wannan yunƙuri cikin rauni da rashin tabbas. A gurin da jirgin ya faɗo dai, hukumomi na ci gaba da gudanar da bincike. An samu na'urar rikodin murya ta matukan da kuma akwatin da ke tattara duk wasu bayanai na tashi da saukar jirgin ko kuma jigilarsa da ake kira da black box. Hukumomin sun ce waɗannan na'urori za su taimaka wajen gano musabbabin hatsarin. Babban mai gabatar da ƙara na Turkiyya ya buɗe bincike a hukumance. A halin yanzu jami'an sun ce babu wata alama na aikin ta'addanci ko hatsarin da gangan. Abinda kowa yake zargi shine wasu matsalolin na'urori da jirgin ya fuskanta. A yanzu haka wata tawaga ta Libya ta isa birnin Ankara domin taimakawa wajen gudanar da bincike da kuma ɗauko gawarwakin a mayar da su zuwa ga iyalansu domin yin jana'izar da ta dace. A Tripoli dai martanin ya kasance mai raɗaɗi. Prime Minister na Libya ya bayyana hatsarin a matsayin wata babbar masifa ta gaske ga ƙasar. Ya kuma ce Libya ta yi matuƙar rashin waɗannan jami'ai da suka sadaukar da kawunansu wajen yi wa ƙasarsu hidima. An ayyana ranaku 3 a matsayin ranar jimami da makoki, inda aka saukar da tutocin ƙasar zuwa rabin sanda. Sai dai har yanzu akwai tambayoyi da dama da ba a ba da amsoshinsu ba. Shin binciken na ci gaba, kuma zai ɗauki lokaci kafin a samu cikakken dalilin hatsarin? Amma dai wani abu guda ya tabbata: mutuwar babban hafsan sojan na Libya ya zo a lokaci mai rauni, kuma ta bar gibi mai girma ga ƙasar da har yanzu ke ƙoƙarin tsayawa akan kafafuwanta. A nan gida Najeriya kuma an shiga alhini da fargaba a jihar Borno bayan fashewar wani bam a masallaci da ya sanadiyar mutuwar mutane da dama da jikkata wasu a birnin Maiduguri. Al'amarin da ya faru ne a wani masallaci da ake kira da Al'adum Juma'at Max da ke kusa da kasuwar Gamboru, a inda masallata ke sallar magarba. Hukumomi sun tabbatar da cewa mutane huɗu ne zuwa biyar suka rasa rayukansu, a yayin da akalla 14 suka jikkata, abin da ya sake tayar da tsoro da raɗaɗin matsalar tsaro a arewa maso gabashin Najeriya. Shaidun gani da ido sun ce fashewar ta zo babu zato ba tsammani a lokacin da masallata ke tsaka da sallah. Wasu rahotanni na farko-farko sun ambaci cewa akalla mutane bakwai ne suka rasa rayukansu, daga baya kuma wasu rahotannin suka ce huɗu ne zuwa biyar. Amma a yanzu rundunar 'yan sandan jihar Borno mutuwar mutane huɗu kawai ta iya tabbatarwa, kuma su ma sun rasu ne bayan kai su asibitin koyarwa na jami'ar Maiduguri. Bidiyon da ke ta yawo a shafukan sada zumunta, ko da yake ba iya tabbatar da wasu ba. Ƙura na tashi a sararin kasuwar, mutane na ta gudu cikin ruɗani a yayin da wasu ke ƙoƙarin kai taimako ga waɗanda suka jikkata. Har zuwa yanzu dai babu wata ƙungiya da ta fito ta ɗauki alhakin harin, sai dai a baya ƙungiyoyin 'yan ta'adda sun saba kai har-hare a masallatai makamantan irin wannan, ba ma masallatai kaɗai ba, har da kasuwanni da wuraren tarukan jama'a a Maiduguri ta hanyar ƙunar baƙin wake. Mai magana da yawon rundunar 'yan sandan jihar Borno, ASP Nahum Daso, ya tabbatar da al'amarin, inda ya ce jami'an tsaro sun bazu domin bincike, sanya ido da kuma tantance adadin waɗanda al'amarin ya shafa. Maiduguri dai ta daɗe a tsakiyar rikice-rikice, musamman na ƙungiyar Boko Haram, tun bayan wanzuwarta daga shekarar 2009, lokacin da ƙungiyar ta fara kai har-har makamantan irin wannan a ƙoƙarinta na kafa wai daular musulunci.
Duk da shekaru na ƙoƙarin da hukumar tsaro da sojoji suke wajen ganin sun daƙile wannan ta'addanci, ana ci gaba da samun har-harin bazata arewa maso gabashin ƙasar. Sai dai a cikin 'yan shekarun nan an fara ganin kwanciyar hankali a wasu sassa na Borno. Kasuwanni, ma'aikatu da makarantu sun dawo bakin aiki kamar yadda suka saba a baya. Hanyoyi sun fara buɗewa, mutane sun fara dawowa gidajensu, wasu ma sun fara cewa Borno na farfaduwa daga bala'in da ta daɗe tana fama da shi. Sai dai wannan hari ya bayyana ƙarar cewa har yanzu barazanar na nan bata ƙare ba. Faruwar wannan al'amari dai ba iya jihar Borno ta girgiza ba, Najeriya ga baki ɗaya, musamman ma arewaci, inda mutane da dama suka shiga firgici suna tambayar ko wannan na nufin koma tsohon babin da aka baro. Gwamnatin tarayya ta sha alwashin kawo ƙarshen ta'addanci, ta ƙara yawan sojoji, 'yan sanda, inganta kayan aiki tare da haɗin gwiwa da ƙasashen makwabta. Amma duk da haka harara irin waɗannan na sa jama'a su yi tambaya kan ingancin waɗannan matakai. To yanzu dai ana ci gaba da gudanar da bincike, jami'an tsaro na sintiri yayin da iyalan waɗanda suka rasa rayukan suke cikin jimami. Tambayar da ta rage take yawo a zukatan al'umma ita ce, ina arewa maso gabashin Najeriya ta nufa daga nan? Shin wannan hari alama ce na koma inda aka baro shekaru 15 da suka gabata, ko kuma gwamnati za ta ɗauki matakan da za su hana Borno sake faɗa cikin duhun rashin tsaro? Wannan ita ce tambayar da 'yan Najeriya ke jiran amsarta daga bakin mahukunta. To masu kallo, duka duka dai an kawo ƙarshen labaran namu ne. Me za ku iya cewa dangane labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayin ku. Kar ku manta kuma na follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba bibiyan mu a kullum domin samun ingantaccen labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni ne na ko ba shi cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a shirinmu na gaba. Shin ko kun san cewa Najeriya ta ƙara karya sabon rekod? A cewar hukumar NNC, a watan Yuli shekarar 2025 kawai, 'yan Najeriya sun yi amfani da data da ta kai yawan terabyte miliyan 1.100, wanda shine mafi yawa a tarihi. Dalili, 'yan Najeriya na sauya sheka daga 4G zuwa 5G domin samun saurin intanet. Amma duk da haka sayan datan na ƙara yin ƙasa saboda ta yi tsada. Amma shiga yanar gizo a wannan lokaci za mu iya cewa ya zama dole domin yana da matuƙar mahimmanci, wanda hakan ya tilasta mutane fara neman inda data take da sauƙi. Nan ne kuma MISVTU ya kawo ɗauki. MISVTU dai manhaja ce ta sayar da data mafi rahusa a kan faɗin Najeriya. Data su tana da inganci da sauƙi fiye da na kowa, MTN, Glo, Airtel. Sannan za ku iya biyan bill ɗinku kama daga kuɗin ruwa, kuɗin wuta da dai sauransu. Za ku garzaya Play Store ko App Store domin sauke manhajar MISVTU akan wayoyinku. Rijista shi ya fi komai sauƙi. A nan za ka sa cikakken sunanka, sai ka zaɓi username, lambar waya, email, password. Daga nan kuma za su baka damar saita PIN na wallet. Idan kana son saka kuɗi, ka taɓa fund wallet, account number sai ka zaɓa. Bayan haka akwai ta babbar garaɓasa a gare ku. Ga mutane 20 ɗin farko da suka yi rijista suka sa aƙalla ₦200 a wallet ɗinsu, za su samu kyautar ₦500 biyar. Abin da za ku yi kawai shine ku rijista, ku sa ₦200 ko sama da haka, sai kuma ku turo min saƙon username ɗinku. Idan kana da sa'a, kina da sa'a, za ku samu wannan tagomashi. Ku yi amfani da manhaja MISVTU domin samun data mai inganci da rahusa. MISVTU taka ce, tawa ce, tamu ce gabaki ɗaya. Sai na gan ku. A yanzu haka na san da wayar hannunku kuke kallo na, kuma da data a cikinta. Amma shin ka taɓa tambayar kanka wa ya ƙirƙiri data ko kuma wa ya samar da ita? Sai ku gyara zama domin shan labari. A gaskiya dai ba mutum guda bane ya ƙirƙiri data, mutane ne da dama, kuma a tsakanin shekaru an riƙa samun ci gaba bayan ci gaba. Shekarar 1973 ne wannan mutum Martin Cooper ya fara yin kiran waya da ƙaramar waya hannu a karon farko a tarihi. Duk da cewa a wannan lokaci iya murya ne kawai, babu sako ko bidiyo, duniya ta tabbatar da cewa lallai za a iya yawo da wayar hannu. Domin a lokacin wayoyi ne masu igiya kamar telefon a cikin mota da cikin gida. A shekarar 1942 kuma wannan mutumin Hedy Lamarr ya samar da wata hanya da signal za ta iya yawo a cikin waves, wato maganaɗisu, wanda shine foundation na farko ga datar da muke amfani da ita a yau. Shekarar 1991 kuma aka samar da wani tsari da zai iya ɗaukar data mai yawa. Duk a wannan shekara aka samar da 2G. A shekarar 2001 aka fara yin wayoyi masu amfani da 3G. A shekarar 2009 aka samar da 4G, yau gashi muna amfani da 5G. Da haka a yau data ita ke bamu damar yin abubuwa da dama kamar su chatting, kallon bidiyo, hawa yanar gizo da dai sauransu. Sai dai akwai wata babban matsala. Datan na karewa cikin sauri kamar busasshen yayi da wuta. Ganin hakan ne kamfanin MISVTU suka samar da mafita. Idan kuna buƙatar data mai sauƙi da rahusa da inganci a duk inda kuke a faɗin Najeriya, za ku iya samun ta raɓarɓa a MSVTU. Kuɗi ƙalilan, biyan buƙata babba. MTN, Glo, Etisalat, Airtel, kuɗin ruwa, kuɗin wuta, kuɗin exam, kai sai dai kun gane wa idanunku.
Ina masu API, ma'ana masu website kenan na siyar da data. MSVTU za su ba ku data akan farashi mafi rahusa a kan faɗin Najeriya. Kuma a matsayin ku na kwastomomi na musamman, an tanadi customer service na musamman domin ku. A duk lokacin da kuke buƙatar taimako, za su taimaka muku 24/7. Ba su za a nan ba, idan har ka fi kowa yin transaction, ma'ana ka fi kowa sayar da data, akwai garaɓasa mai tsoka ta MS suka tanada domin ku. Ku yi maza ku garzaya Play Store ko App Store domin sauke manhajar MSVTU akan wayoyinku. Yin rijista shi yafi komai sauƙi. Kada ku bari a baku labari. MSVTU, gidan rahusa.